أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya hada mu a daidai wannan lokacin. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Kamar yadda sanarwa ta gabata game da wannan halka, wanda insha Allah ta'ala za mu gabatar da ita a daidai wannan lokacin, mun sa mata da suna kamar yadda 'yan uwa za su kalla, Turancin Angulu. Turancin angulu sai Sarkin Fawa. Wato wani karin bayani ne waɗanda Hausawa suke amfani da shi. Turancin angulu sai Sarkin Fawa. Hausawa suna amfani da wannan ne a yayin da wani yake yin makirci da kulle cikin wani abu, yana gani kamar ba a fahimce shi ba, yana ganin wayon nasa kamar ba a gane ba. Sai Hausawa suna amfani da wannan kalma na cewa turancin angulu sai Sarkin Fawa. Duk irin fasahanci da balaga ta zance wanda mutum zai kirkira, ya kirkiro yana faɗa, to daga cikin halittu akwai da suka gano wannan tafiyar tasa, irin hikiman nasa, irin salon zancensa, an riga an gane. Shi ake cewa turancin angulu sai Sarkin Fawa. To insha Allah ta'ala a wannan zaman, kamar yadda za ku ga an rubuta a sama, raddi ne ga wanda yake cewa makomar ilimin Imamu Bukhari alaihi rahmatullah zai tattara ya saya akan Abu Zar al-Hirawi alaihi rahmatullah, shi kuma ash'ariya ce, ba ash'ari ne, shi kuma ash'ari ne. So yake ya soki Sahihul Bukhari, ya ce makoman Sahihul Bukhari yana takaita akan waɗanda muke bid'antar da su. To za mu kunna ku ji muryarsa kamar yadda yake faɗi. Sannan insha Allah ta'ala sai mu ware sakkuwa da aya, mu nuna duniya cewa abun nan da yake faɗi ba haka ba ne, abun da yake tattare da ilimin littattafai ba haka ba ne, sannan kuma hikima da yake ɗauke da wannan matsala, insha Allah ta'ala shi ma za mu ganarwa al'umma. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu ya ba mu ikon gyara. Matattun mu Allah ya fi musu, Allah ya rahamce su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sani mana lafiya mu, idan ta mutu ta zo Allah sa mu cika da imani. To insha Allah ta'ala za mu kunna tashi muryar ku ji tukunan, ya so insha Allah daga baya sai mu yi taliki zuwa ga abin da shi yake faɗi. Za ku ji in Allah abin da yake faɗa, sai ku ji.
Irin Abu Dharr al-Hirawi, makomar ilimin Bukhari, duk shurra na Bukhari da Muslim gaba ɗaya isnadin su zuwa gare shi yake komawa. Shaykhul Haram ne, Ash'ari al-aqida. Shaykhul Haram ne, Ash'ari al-aqida, Maliki al-madhhab. In ya fito harami, mutane suke dawa za su bar dawa.
Afwan, afwan, a ɗan saurara mana, mun yi kuskuren dannawa ko?
Abu Dharr al-Hirawi, makomar ilimin Bukhari. Abu Dharr al-Hirawi, makomar ilimin Bukhari. Duk shurra na Bukhari da Muslim gaba ɗaya.
Muna so mu haɗa ne yadda muryan zai fito gaba ɗaya.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Duk shurra na Bukhari da Muslim gaba ɗaya isnadin su zuwa gare shi yake komawa. Shaykhul Haram ne Ash'ari al-Aqida, Shaykhul Haram ne Ash'ari al-Aqida, Maliki al-Madhhab. In ya fito harami, duk mutane da suke dawafi za su bar dawafi, za su zo su durƙusa gabansa suna tabarruki.
To kun je yadda ya faɗa. Yan uwa sun ji yadda ya amfani da kalmar. Makomar ilmin Imam Bukhari shine Abu Zar al-Hirawi. Sannan masu yi wa littafin nan sharhi gaba ɗaya nan suke takaita. Bugu da kari ma idan ya fito, masu yin tawafi gaba da za su daina tawafi, sai su zo suna tabarruki, su durƙusa a gabansa suna tabarruki. Za su daina tawafi. Idan ya fito harami za su daina tawafi, sai su zo su durƙusa a gabansa suna tabarruki. To cikin kalmar nan nasa abu uku za mu ɗauka. Ɗaya da yake cewa makomar ilmin Imam Bukhari ya tattara zuwa ga Abu Zar al-Hirawi, na ɗaya kenan. Na biyu kuma na faɗinsa cewa shurrahu, duk shurrahu, ku ɗauki kalmar duk shurrahu wanda suka yi wa Bukhari sharhi, dukkansu suna komawa ne kan Abu Zar al-Hirawi. Na uku kuma ya ce idan ya fito harami, to mutane suna daina tawafi, su zo su durƙusa a gabansa suna tabarruki da shi. To farko, babu inda yake wannan maganar a littafi, babu inda aka rubuta cewa Abu Zar al-Hirawi idan ya fito harami mutane suna daina tawafi su zo su durƙusa a gabansa suna tabarruki, ba inda aka rawaito wannan. Wannan ƙage ne, babu a ko'ina, ko a hankalce ma yana saba da shari'a. Annabi cewa ya tawafi sallah ne, tawafi sallah ne, sai dai Allah ya halatta magana a ciki ne, amma tawafi sallah ne. To ta yaya mutum yana tawafi, a cikin tawafi yana kamar munajati da Allah, tunda annabi ce sallah ne, ya ga wani malami ya daina tawafi, ya daina tawafi, ya zo ya durƙusa gaban malamin, ya nemi tabarruki da malamin? Babu inda aka rubuta wannan, babu inda aka rubuta wannan magana. In akwai wanda yake gani akwai a littafi, sanda za mu buɗe hanya sai ya zo ya faɗakar da mu cewa akwai littafi kaza, sai mu gani. Sannan kuma farin cewa dukkan ilimin Bukhari zai takaita akan Abu Zar al-Hirawi, wannan magana ce wanda ba ta ilimi ba ne, magana ce ba na ilimi ba. Kuma idan za ka ji kalmar, akwai wani fuska guda biyu ne. Dukkan makoma ilimin Bukhari zai koma kan Abu Zar al-Hirawi, za ka ji kaman Imam Bukhari da magaba da a gurinsa ya yi karatu, kamar Imam Bukhari da kansa ma a gurinsa ya yi karatu, haka za ka ji.
Alhali shi kuma shi da Imam Bukhari bai ma san Bukhari fari ne ko baki ne ba. Imam Bukhari ya rayu ya tafi kafin a haifi mutum mai suna Abu Zar al-Hirawi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma yana nufin daga bayan Imam Bukhari ne, bayan an wallafa Sahihul Bukhari, to duk wanda dai zai ce ya san Bukhari to ta hanyar Abu Zar al-Hirawi ne. Shine ma'anar makoman ilimin Bukhari zai takaita akan Abu Zar al-Hirawi. To insha Allah ta'ala za mu duba wannan gurin. Abu Zar al-Hirawi a matsayi ta nawa yake ga mazajen da suka yi wa Bukhari aiki? Kafin a haifi mutum mai suna Abu Zar al-Hirawi ana yi wa Bukhari hidima, ana yi wa Sahihul Bukhari hidima, ana yi wa Sahihul Bukhari hidima. Yana tabaka ta nawa cikin mazaje? Riwayoyin da aka ruwaito daga Bukhari shi a nawa yake? Kafin ka ce makomar gaba ɗaya kanshi zai koma. Sannan ka ce dukkan shurrahu, dukka, ka ɗauki kalmar dukka haka ya faɗa, dukkan masu sharhi suna takaita akan iliminsa. To shi kafin a haife shi ma ana yin sharhi, ana yi wa Bukhari sharhi. Kafin Abu Zar al-Hirawi ya zo duniya ana yi wa Sahihul Bukhari sharhi. To ta yaya zaka ce dukkan makomansu kan shi zai koma? Farko, malaman jazira ba su takaita ba, hidimansu bai takaita ba akan Muwatta Malik. Don daga cikin littattafai wanda suka fi korewa wajen ba da hankali Muwatta Malik ne. To amma hidimansu bai takaita akan Muwatta Malik ba, har Sahihul Bukhari da Muslim sun yi wa hidima. Tun karni ta biyu bayan hijira, karni ta biyu, karni ta huɗu kai, karni ta huɗu bayan hijira, malaman Hijaz ko malaman Jazair suka fara ba wa Sahihul Bukhari hidima. Imam Bukhari alaihi rahmatullah ya yi wafati a shekara ta 256 bayan hijira. 256, kaga tsakanin shi da Abu Zar al-Hirawi sama da shekara 100, sama da shekara 100, kusan shekara 200 tsakaninsa da Abu Zar al-Hirawi. To ta ina za su haɗu ka ce makoma iliminsa shine? Tsakanin wallafa Sahihul Bukhari da zuwa Abu Zar al-Hirawi an ɗauki sama da shekara 100. Shin ba wanda yake wa Bukhari hidima sai in ya zo ne za a fara hidiman? Daga hanyoyin da aka samu Sahihul Bukhari ya iso ƙasar Jazair, daga hanyoyin da aka samu Sahihul Bukhari ya iso kasan Jazair layuka ne da dama. Ruwiya ana bi Ishaq al-Mustamli, Abu Ishaq al-Mustamli, an ruwaito daga wannan mutumin annahu kala, yake cewa an Abi Abdullahi al-Firabri, an Abi Abdullahi al-Firabri. Wannan al-Firabri daga soson iliminsa ne shi Abu Zar al-Hirawi ya gangaro ya je ya samu. Tsakaninsa da Imam Bukhari akwai mutum sama da 20. To shi wannan Abdullahi al-Firabri yake cewa rawa al-Jami as-sahiha an Abi Abdullah, littafin Sahihul Bukhari an ruwaito daga Imam Bukhari, waɗanda suka ruwaito a gaban Imam Bukhari ya ce sun kai mutum 9,000, 9,000 wayanda suka ruwaito Sahihul Bukhari a gaban Imam Bukhari, in ji Abdullahi al-Firabri, sun kai 9,000. Kai kana magana mutum ɗaya, kana magana mutum ɗaya, ka ce makomansa shine. Sanda Firabri yake wannan maganan ba mahaifi mutum mai suna Abu Zar al-Hirawi ba, ana maganan 9,000. Sai yake cewa ma bakiya minhum gairi, a yanzu da nake magana ba wanda ya ragu daga cikin waɗanda suka ruwaito Sahihul Bukhari a gaban Imam Bukhari 9,000 nan sai ne yake faɗa. Duk da wannan maganan, Na cewa sun kai 9,000 wanda suka ruwaici daga Sahih Bukhari daga Imam Bukhari, a cikin Siyar A'lam an-Nubala na Imam Zahabi alaihi rahmatullah ya karyata wannan maganar, yake cewa suna da yawa, suna da yawa, amma daga Abdullahi Alfirabri 9,000, ruwayan 9,000, wannan maganar bai inganta ba. To duk da za a zagaya za ka san cewa wannan suka ruwaici Sahihul Bukhari a gaba Imam Bukhari suna da yawa, suna da yawa. Daga cikinsu akwai Alfirabri, Abdullahi Alfirabri. To wa qad ishtahara Sahihul Bukhari, Imam Sahihul Bukhari ya zama mashhuri ne, duniya ta san shi ne ta hanyar mutane guda huɗu ne. Ta zama mashhuri wajen yada ta duniya ta hanyar mutane guda huɗu. To daga cikin hudun nan kuma ba Abu Zar al-Hirawi. Kaga akwai Firabri, Muhammad bin Yusuf bin Mutarrif ko Muhammad bin Yusuf bin Matar, wanda ya yi wafati bayan hijira da shekara 320. Ta hanyar wannan mutumin sai Buhari yawan zuwa duniya. Shi kuma ba dan biɗa ba ne, sunni ne. Tsakaninsa da Abu Zar al-Hirawi akwai halittu da dama, zan lissafo su yanzu. Sannan kuma ta hanyar Annasfi, Ibrahim bin Ma'akil bin Hajjaj Annasfi, wanda ya wafati bayan hijira da shekara 294. Kaga sanda ya wafati ba mahaifi Abu Zar al-Hirawi ba, don shi shekara 300 da wani abu aka haife shi. Wannan 294 ya yi wafati. Ta hanyar Ibrahim bin Ma'akil Buhari, Sahih Buhari yawan a duniya. Mutum na biyu kenan. Mutum na uku, waɗanda su ne waɗanda suka riwayaci Bukharin a gaban Imam Bukhari, wanda duniya ta san su, ta sa stampin cewa lalle su wannan su ne suke da garantin yada Sahih Bukhari zuwa duniya. Akwai Firabri na ɗaya, akwai Annasfi na biyu, na uku shine Albazdawi. Ana ce Albazdawi, ana ce Albazdi. Albazdawi ko Albazdi, riwayarsa shi ma ta hanyarsa riwayar Bukhari yawan zuwa duniya, wato Abu Talha kenan, Mansur bin Muhammad bin Ali, wanda ya yi wafati bayan hijira da shekara 329. Kaga har yanzu ba haifi Abu Zar al-Hirawi ba. Mutum na fito na riwaya ta fito ta hanyarsa shine Hammad bin Shakir, Hammad bin Shakir bin Sawiya an-Nasafi, wanda shi ma a hududin 290 bayan hijira, 290 ya yi wafati. Kuma aka ce a cikin wannan guda huɗu wanda suka yada duniya riwaya Imam Bukhari, Albazdawi ɗin nan kana akhira man haddasa bil jami' sahih al-Bukhari, shine ƙarshen wanda ya yada sahih al-Bukhari zuwa duniya, ya ruwaitarwa duniya, shine ƙarshen wanda ya ruwaitarwa duniya, shine ƙarshen. Amma har yanzu nan ba haifi mutum mai suna Abu Zar al-Hirawi ba, kuma duk makomar riwayar nan guda huɗu na zai koma ba al-Hirawi a ciki, imma Firabri, imma Ibrahim bin Ma'akil an-Nasafi, wa imma al-Bazdawi, ko kuma Hammad bin Shakir. Guda huɗu su suka yada duniya ƙaƙaf, kuma dukkan su sunni ne, babba dan biɗa a cikin su. Sai dai a cikin waɗannan guda huɗu, wanda riwayansa ya fi karɓuwa a jarin Jazira da Maghrib al-Islami kenan, ta nan gefe mun nan, ta nan gefe mun nan, riwayan da ya samu karɓuwa daga nan ya gangaro zuwa nan, muka fahimci riwayansa a shashin nan cikin mutanen nan guda huɗu, shine Firabri. Ta hanyar Firabri ya gangaro ya wanzu a nan Jazair, a nan Maghrib, ya iso ta nan daga riwayar Firabri, ya iso ta nan, kuma isowansa ta hanyar wasu mutane ne kamar haka, daga almajiran Firabri kenan. Kaga da farko mun samu mutane huɗu.
Daga almajiran Imam Bukhari kenan. To daga kuma Firabri, hanyar da aka samo ta zo ta nan, hanya kudu aka samu daga Firabri. Akwai hanyar Abubakar Yahaya bin Abdullahi bin Muhammad bin Yahaya al-Qurashi. Sannan kuma akwai shi kuma ya rawaito daga Firabri ne, daga Maruzi, daga Firabri. Sannan akwai ta hanya ta biyu, ta hanyar Marwan bin Ali, wanda ya fata shekara 439, shi ma ya gangaro zuwa ga Maruzi da kuma daga Firabri, daga Imam Bukhari. Hanya ta uku daga Abu Ja'far Ahmad bin Nasr Ad-Dawudi Al-Asadi At-Tilmisani kenan, wanda ya yi wafati bayan hijira da shekara 402. Waɗannan guda huɗu ko guda uku ta hanyar Abubakar zuwa ya gangaro zuwa ga Ibrahim al-Asili, Muruzi, Firabri, Imam Bukhari, ɗaya kenan. Ta hanyar Marwan bin Ali zuwa ga Firabri, Imam Bukhari. Na uku daga Abu Ja'far Ahmad bin Nasr zuwa ga Imam Bukhari. Layin nan guda uku dukansu uku daga Firabri suka rawaito riwayar Imam Bukhari ta wanzu duniya. Kenan tsakanin su Imam Bukhari akwai Firabri, akwai Firabri. Kaga har yanzu ba mu maganan Abu Zar al-Hirawi, har yanzu ba mu zo kan shi ba tukunna. Kuma ji yadda ake wa Buhari hidima, amma har yanzu ba a haifi Abu Zar al-Hirawi ba. To ta ina zaka ce makoma ilimin gaba da kansa ne? Sannan waɗannan guda uku da muka lissa wanda suka karanto daga Firabri, wannan na ƙarshe Abu Ja'far Ahmad bin Nasr, duba tarihi, shine farkon wanda ya sharhanta Sahihul Bukhari, shine farkon wanda ya yi wa Bukhari sharhi. Ana cewa awwalu man sharraha Sahih al-Bukhari huwa, farkon wanda ya yi wa Bukhari sharhi shine Abu Ja'far Ahmad bin Nasr ad-Dawudi. Kaga shi kuma ya yi wafati shekara 402. Kaga kuma shi ma sharhi ne, amma kace dukkan shurrahu suna koma kan Firabri. Kaga ba mahaifi Firabri ba sanda ake wa Buhari sharhi. Kaga wannan yawa Buhari sharhi kafin ma a haifi mutum mai suna, ko kuma kafin ya zo, don an haife shekara 300 da wani abu, shi wannan ya yi wafati 402. Kaga a lokacin shi wannan Firabri, shi wannan Abu Ja'far shi yake wa yawa Buhari hidima, amma kuma ba haifi Abu Zar al-Hirawi, bai ma zo kan shi ba, ba ma zo kan shi ba. Sai shi wannan Abu Ja'far Ahmad bin Nasr ad-Dawudi at-Tilmisani mutumin Madina ne. Madina ana kira shi Al-Saila. A nan ya rayu. Ya yi wa Muwatta Malik sharhi, ya da kuma yi wa Bukhari sharhi. Ana cewa huwa awwalu man sharaha wa waddaha ala hadha al-kitab al-jami, shine farko wanda yayi sharhi ya waddaha Sahihul Bukhari. Amma duk da wani suna cewa daga malamai kenan, Abu Salman al-Khattabi, Abu Salman al-Khattabi ana saɓani ma tsakaninsa da Abu Ja'far, waye ya fara yi wa Bukhari sharhi. Magana mafi rinjaye shine Abu Ja'far shi yawa Bukhari sharhi. Abu Ja'far shi yawa Bukhari sharhi. To yanzu ka duba saban da ake ma ba Abu Zar al-Hirawi a ciki. Ana magana Abu Sulaiman al-Khattabi, ana magana Abu Ja'far Ahmad bin Nasr. To dukkan su guda biyu ba daga Abu Zar al-Hirawi suka samu ba. Ta yaya zaka ce shine makomansu bayan kafin ma ya san me ilimi gashi ana yi wa Buhari sharhi? Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullahi yake faɗa, yace yana magana akan Abu Ja'far ɗin nan, yace sharhin Muwatta Malik da sharhin Sahihul Bukhari kilahuma, inji Ibn Hajar, kilahuma dukkan su biyu talifu Abi Ja'far Ahmad bin Nasr ad-Dawudi al-Maliki at-Tilmisani. Kaga ko daga Ibn Hajar Wanda kai ka yarda shi yake wa Buhari sharhi, yau kam sharhinsa shine akai. To ko Ibnu Hajar cewa yayi sharhin Muwatta Malik na farko, sannan kuma sharhin Sahihul Bukhari na farko wanda ya yi masu sharhi a duniya tarihi shine Abu Ja'far. Abu Ja'far shine farko wanda ya wa Bukhari sharhi, shine farko wanda ya wa Muwatta Malik sharhi. To kaga kafin mu a haifi Abu Zar al-Hirawi, to ta yaya zaka ce shurrah gaba ɗaya matattaran su shine Abu Zar al-Hirawi, bayan ko Ibnu Hajar cewa ya kafin a haifi Abu Zar al-Hirawi ana ma Bukhari sharhi? Yanzu wannan magana naka ina makomanta, ina za a koma, ina za a jingina na magana? Sannan Sahihul Bukhari ya gangaro ta hanyar Nasafi, ta hanyar Firabri da muka faɗa, wanda ɗayan su ya yi wafati shekara 295, ɗaya kuma shekara 320 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma kamar yadda muka faɗa, mashhuri a waɗannan da muka lissafo shine hanyar Firabri. Hanyar Firabri shine mashhuri. To daga Firabri kuma wanda zai zama mashhuri ɗaya cikin huɗu ne. Akwai riwayar Ibn Sakan, Sa'id ibn Usman ibn Sa'id al-Misri, wanda ya yi wafati bayan hijira da shekarar 353. Imamu Zahabi yake faɗa alaihi rahmatullah, ya ce fakana awwala man jalaba sahiha ila Misra, fakana awwala man jalaba as-sahiha ila Misra. Farkon wanda ya janyo ya kawo Sahihul Bukhari zuwa garin Misra, zuwa garin Misra shine Ibn Sakan. Kaga ba maganan Al-Hirawi. Na biyu kuma daga Ibn Sakan ne wa haddatha bihi, ya karantar a garin Misra, wa anhu Abdullahi ibn Muhammad ibn Asad al-Juhani at-Tulaituli, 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 ana cewa at-Tulaituli, ana cewa at-Tulaitili. To daga Ibn Sakan ne Tulaituli ya ruwaito ya gangaro, wanda shi ma ya fate bayan hijira da shekara 392. Mu zo kan mai riwaya ta biyu. Mai riwaya ta biyu daga Firabri shine Abdullahi ibn Ibrahim al-Asli ko al-Asili, al-Asili, wanda ya fate bayan hijira shi ma shekara 392. Mai riwaya ta uku shine Al-Jurjani, Muhammad ibn Muhammad Al-Jurjani, shi ma wanda ya fate bayan hijira da shekara 373. Riwaya ta huɗu ta hanyar Ibrahim ibn Ahmad Al-Mustamli, Al-Mustamli, bayan hijira ya wafati bayan hijira da shekara 376. Mai riwaya na gaba wanda shine na huɗu akwai Sarakhsi, As-Sarakhsi, wato Muhammad bin Abdullahi Sarakhsi. Daga gurinsa ne Abul Hasan Ad-Dawudi ya ruwaito. Haka nan kuma akwai Al-Kushmihani, Al-Kushmihani, wato Muhammad bin Makki Al-Kushmihani, shi ma wanda ya wafati bayan hijira da shekara 399. Daga gurinsa ne Karimatu Ummul Kiram bintu Ahmad bin Muhammad Al-Marwaziya ta ruwaito riwayar Imam Bukhari, riwayar Imam Bukhari da Muhammad bin Makki Al-Kushmihani, daga gurinsa ta ruwaito wannan matar bayarwa Allah nan. To waɗannan gaba ɗaya sun ruwaito daga wayar da suka ruwaito daga almajin Imam Bukhari ta baka na uku, amma ba magana Abu Zar al-Hirawi a ciki. Yanzu ka duba ɗaruruwan shekaru ana yi wa Sahih Bukhari hidima, ana yi wa Sahih Bukhari hidima, amma ba a haifi mutum mai suna Abu Zar al-Hirawi ba. Amma ka ce wai makoma ilimin gaba ɗaya kansa yake komawa, bayan kafin a haife shi ya zo duniya ana yi wa Bukhari aiki. Bayan mun tattara wannan riwayoyin gaba ɗaya, tukunna riwayar Abu Zar al-Hirawi ya samo ta hanyar waɗanda muka lissafo nan gaba ɗaya, tukunna ya zo ya samu riwayar nan. Sun maja al-hujjatu Abu Zar al-Hirawi, wanda ya yi face bayan hijira da shekarar 434, shekarar 434. Kaga tsakanin Imam Bukhari shekarar 100 da wani abu. To shi kuma Abu Zar al-Hirawi Ya ruwaito Sahih Bukhari fa ba kai sai fa daga majin Bukhari ba fa, a'a, daga malamai ne guda uku ya ruwaito Bukhari. Kaga kuma kai kace shine makoman. Shi ma malamai uku ya ruwaito Bukhari daga gurin su. Akwai Mustamli, akwai As-Sarakhsi, akwai Al-Kushmihani. Waɗannan guda uku daga gurin su Abu Dharr al-Hirawi ya ruwaito Sahih Bukhari. Amma lalle ko shakka babu, riwayar Abu Dharr al-Hirawi atkanu riwayat, shine mafi inganci riwaya cikin almajiran da suka ruwaito daga Firabri. Sannan daga almajiran Imam Bukhari mafi inganci riwaya shine riwayar Firabri ɗin. Kaga nan ne muka dawo kan Firabri akan kan Abu Dharr al-Hirawi, kan Abu Dharr al-Hirawi wanda kake cewa shi kuma dan biɗa ne, muna bid'antar da shi. Sannan mun kuma Bukhari kaga kan dan biɗa ne, kuma duka shuraha suna komawa kansa. Kaga farko mun karyata wannan maganar. Kafin a haife shi, yau ma zo duniya ana yawa Bukhari sharhi, ana karantar da Bukhari a duniyar tarihi. Na ɗaya kenan. Mu zo kan na biyu da yake cewa dukkan shura, bari in ƙara kunnawa 'yan uwa su ji tukunna, bari in ƙara kunnawa 'yan uwa su ji. Yake cewa dukkan qurra da masu riwayan nan suka koma, bari ku ji.
Irin Abu Dharr al-Hirawi makomar ilimin Bukhari. Duk shurra na Bukhari da Muslim gaba ɗaya isnadin su zuwa gare shi yake koma.
Kun ji ba? Kun ji? Dukkan shurra na Bukhari har ma da Muslim isnadin su zuwa gare shi ga koma. Kun ji wannan magana? To bari ku kara ji tukuna.
Bukhari. Duk shurra na Bukhari da Muslim gaba ɗaya isnadin su zuwa gare shi yake komawa. Shaykhul Haram ne Ash'ari al-Aqida, Shaykhul Haram ne Ash'ari al-Aqida, Maliki al-Madhhab. In ya fito harami duk mutane da suke dawafi za su bar dawafi, za su zo su durƙusa a gabansa suna tabarruki.
Kun ji ba? Farko yanzu kalmar na cewa ash'ariyul aqida, malikiyul mazhab, kuma idan ya fito ana tawafi za a daina tawafi, za a daina tawafi, sai a zo ana tabarruki, ana durƙusa gaba ana tabarruki. Farko mun karyata wannan magana, muka ce babu a ko'ina, ba inda yake da akwai. To amma maganan cewa shurrahu gaba ɗaya kansa suke koma, kaga yanzu mun kawo kafin a haife shi ana wa Bukhari sharhi, kafin a haifi Abu Dharr al-Hirawi ana wa Bukhari sharhi. Sannan kuma malamai suna magana akan cewa littafin Sahihul Bukhari ana maganan ya kai adadin waɗanda suka masa sharhi, ana magana mutum sama da 80. Sharhin Bukhari ya kai sama da 80, sama da 80. Banda ma wanda muka faɗa yanzu kafin a haifi Abu Dharr al-Hirawi ana yi, bayan ya zo duniya ma ya kai sama da 80 sharhin da ake wa Imam Bukhari. To ala sabili misal za mu kawo wanda za mu nuna cewa Abu Dharr al-Hirawi ba shi ne madogara ba. Kaga Ibn Rajab al-Hanbali alaihi rahmatullah yana da Fathul Bari, yana da Fathul Bari wanda ba na Ibn Hajar ba, kafin na Ibn Hajar, na Ibn Rajab Fathul Bari, kuma sharhi na Sahihul Bukhari. Daga cikin littattafan da suka yi Bukhari sharhi, malama suna cewa min amta ishuruhi alal Bukhari, daga littattafan da zai mutum zai ni'imtu in zai karanta wanda suka yi Bukhari sharhi, wa anfasiha wa anfa'iha li talibil ilmi, mafi sadan sharhi, mafi amfani ga ɗalibin ilimi shine Fathul Bari na Ibn Rajab al-Hanbali. Amma duk da bai kammala ba suka ce inda ya kammala da kaga ba mamaki a gurin, don shi aka ce wa huwa sharhun bi nafsi salaf, bi nafasi salaf, wato sharhi ne wanda maganganun magabata zalla kawai yake kawo a ciki, ba ra'ayin sama a ciki, maganganun na magabata zalla yake zuba a ciki, ta yawa su suka fi yawa a ciki. Kuma mu'taban ne ala aqwali salafi salih, Ya dogara maganganun magabata zalla ne. Inda a ce ya kammala wannan littafin ya gama, aka ce ƙarshen littafi kenan wanda aka yi Buhari sharhi, amma Allah ya kaddara cewa Ibn Hajar al-Asqalani zai zo ya lume duniya, ya rufe a duniya kai, har a ce la fathul ba'da al-fath, kamar da Shawkani yake faɗa alaihi rahmatullah. Ya sharhin da ake kira shi Sidratul Muntaha, an kai kololuwa kenan wajen sharhi. Amma yau nake son kai shine, kaga akwai Fathul Bari na Ibn Rajab, shi ma baya dogaro da Abu Zar al-Hirawi, wanda madogaran iliminsa ya takaita akan Abu Zar al-Hirawi, babu shi. Amma lalle a riwayoyi, riwaya mafi sarki, riwaya mafi inganci shine riwayan Abu Zar al-Hirawi, kamar yadda 'yan uwa suka ji. Sannan kuma sai mu duba, idan ya zama Abu Zar al-Hirawi yana da aƙidar Asha'ira, aƙidar Ash'ariyun yake da shi, kana so ka ce makoma ilimin Imam Bukhari shine wannan aƙidar ta Ash'ari wanda Abu Zar al-Hirawi yake da shi. To Abu Zar al-Hirawi lalle haka ne, shi yana da aƙidar Asha'ira, amma ya sha bamban da 'yan bid'an asali, kamar yadda a cikin Siyar A'lam an-Nubala Imam Zahabi, za mu karanta magana Imam Zahabi akan Abu Zar al-Hirawi da yake faɗa, kuma za mu karanto manhajin Imam Bukhari. Manhajin Imam Bukhari me yasa a cikin rijal nasa akwai 'yan biɗa da yawa? Ana magana mutum ya kai 69, ana magana mutum 'yan biɗa a rijal na Imam Bukhari sun kai 69, sun kai 69 marwaitan hadisi, kuma suna da akidan biɗa, an jefe su da bid'anci. Ta kaga kana magana mutum guda ɗaya, mutum sun kai 69 daga rijal na Imam Bukhari wanda an tuhume su da biɗa. Amma kamar yadda Ibn Hajar yake faɗa, yace suke cewa malamai suna samun saɓani wajen riwayar hadisi daga dan biɗa. Akwai wanda suka sananta wajen karɓo hadisi daga 'yan biɗa kamar Al-Hasan al-Basri. Akwai wanda suna ganin karɓo hadisi daga ɗan biɗa ba laifi bane, kamar Ali al-Madini, Ali ibn al-Madini. Su a gurin su ka riwayaci riwaya daga ɗan biɗa, wannan su ba laifi ba, wani abu ne a gurin. Amma kuma akwai wanda suka ce biɗan idan bai kai kafirci ba, kana ya karɓar hadisi a gurinsa. Amma idan biɗa ya kashe har kafirci, ana haramta karɓar hadisi a gurinsu. To Imam Bukhari alaihi rahmatullah, daga manhajinsa wajen karɓar hadisi daga wajen 'yan biɗa, ana cewa akwai abu kamar haka. Ɗaya, laysa fihim man bid'atuhum mukaffira. Daga cikinsu akwai wanda biɗan nasa bai kai kafirci ba ne, biɗan da yake kai bai kai kafirci ba. Aka ce kuma har yanzu akwai wani su ɗin, aksaruhum lam yakun da'iyatun ila bid'atihi. Da yawa daga cikin su ba sa kira zuwa ga biɗan, ba sa kira zuwa ga biɗan. Aw kana da'iyatun summa taba, sai ka samu da ɗan biɗa ne, daga baya kuma yazo ya tuba. Haka suke rijal nashi. Ka samu aksaru ma yarwi lahum fil mutaba'ati wa shawahid. In kaga Imam Bukhari yana ruwaito daga yan biɗa, to yawanci zaka samu ne baya kawo a matan, baya kawo a matan, sai ya kawo daga cikin mutaba'at ko a shawahid, anan zai kawo su, baya kawo su a matanin hadisi. Ko kuma ahyanan yarwi lahum fil usuli, zaka same su wata a matan ɗin, a usul, amma yana da kuma mutaba'a kafin wannan mutum ɗin, bai dogara da shi. Kaga kuma na ƙarshe, kasirun minhu lam yasiha ma ramau ko ma rumu bihi, ma ramauhu bihi. Da yawa daga cikin waɗanda aka jefe su da bid'ancin bai inganta, da yawa daga cikin su ba yan bid'an bane. Wannan maganganu akwai su, magabata sun fada. To duba da Abu Zar al-Hirawi, akidan Asha'ira, an tambaye shi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, Imam Zahabi ya kawo, ya aka yi ka zama Asha'ira, ka shiga akin Asha'ira? Yake cewa na ga abin mamaki na tattare da malamina.
Sai da na ga ya burge ne kawai sai na ɗauki wannan usulubin da yake kai. Amma inda za ka san cewa a sha'irar tasu da sauran 'yan bidan daban ne, a nan babi guda Imamu Zahabi ya buɗe masa babin Abu Dhar al-Hirawi. Abu Dhar al-Hirawi, Abdu bin Ahmad bin Muhammad, da ya kawo babin nan yana magana a kansa, sai yake koro maganan Abu Dhar al-Hirawi ɗin da ya kawo cikin siyakin da ya faru tsakaninsa da malaminsa, yake cewa inda zaka san ba akidan nan na asha'ira wanda ya yi muni suke bi ba. Yace yake wa kada allafa kitaban sammahu al-ibana yaqulu fihi fa in qila fa ma dalilu ala anna lillahi wajhan wa yadan, qala qawluhu wa yabqa wajhu rabbika, wa qawluhu ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, fa asbata ta'ala li nafsihi wajhan wa yadan, ila an qala fa in qila fa hal taqulu innahu fi kulli makan, qila ma'aza Allah bal huwa mustawin ala arshihi kama akhbara fi kitabihi, ila an qala wa sifatu zatihi allati lam yazal, wa sifatu zati allati lam yazal wa la yazalu mawsufan biha alhayatu wal ilmu wal qudratu was sam'u wal basaru wal kalamu wal iradatu wal wajhu wal yadani wal aynani wal gadabu wal rida, fa hadha nassu kalamihi. وقال نحوه في كتاب التمهيد له وفي كتاب الذب عن الأشعري. وقال قد بينا دين الأمة وأهل السنة أن هذه الصفات تمر كما جاءت، تمر كما جاءت بغير تكييف ولا تهديد ولا تجنيس ولا تصوير. Kaga wannan cikin Siyar A'lam an-Nubala na Imam Zahabi, juz'i na 17, shafi 559, shafi 559, wanda ya fito a taba'a ta uku kenan, wanda ta fito a Mu'assasatu Risala. Za ka shiga ka duba yadda akidansu wannan yake. Kaga zai nuna maka cewa akidan ash'ariya wanda suka makalkalewa ash'ariyanci ba haka yake ba. Kaga yadda muke faɗa kenan, imma dan bidan baya kira zuwa kai, imma tuhumar da ake masa ma bai kai hakan ba, imma bidan bai kai shiga kafirci ba da sauransu na muka faɗa. To yanzu ina maganan cewa makoma ilimin Bukhari zuwa ga Abu Dharr al-Hirawi ina yake? Ina maganan cewa shurra gaba da ƙasa suke takaita ina yake? Ina maganan cewa idan ya fito harami ana zuwa a yi tabarruki a gabansa a daina tawafi, ina maganan nan yake? To yanzu za mu buɗe wa 'yan uwa layin kira, za mu buɗe wa 'yan uwa hanyar kira, mu ji sokocinsu game da wannan matsala, ko su wanda suke da wannan halin, wanda suke da wannan fahimtar, bari ko za mu buɗe mu ga akwai wanda zai iya sokaci akan wannan matsala, ya fahimtar da ma wanda yake tafiya a ciki. Za ku ga hanya akwai ta rubuce akan program. Yanzu sai amfane shi a baka saboda mutane 'yan uwa su ji yadda abun take. 0 070 48 45 38 20, 070 48 45 38 20, 070 48 45 38 20. Yan uwa suna ya sokaci game da wannan matsala. To sannan kuma kamar yadda Ali al-Madini yake faɗa alaihi rahmatullah, ya ce inda za mu zabi, inda za mu bar bida wahayi a mana riwayar 'yan bida, da za mu bar ruwaito daga 'yan bida, ya ce ai da a garin Basra akwai wanda suke da akidan kadariya, ya ce da kuwa mun bar karatunsu, da kuwa mun bar riwaya daga gare su. Haka nan kuma daga ahlul Kufa, mutanen Kufa, akwai wanda suke da akidan shi'anci, da kuwa mun riwaya daga gare su. Amma Ali ibn Madini ya ce inda muka bar su da ilimi ta faɗi, inda muka bar su da ilimi ta faɗi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Ndar to kiliwa.
Ba nya funo mana ne mo njin ma bula nya ɗina fanzu. Afwan.
Okay.
Ina magana.
Barka da aiki mana. Alo?
Ina jinka, muna jinka, muna magana da wa? Muna magana da wa, afwan, hello? Ba ka ji? Yan uwa, da Allah ku yi magana da Hausa.
The Bluetooth device is ready to pair.
A yi magana da Hausa ya saboda kowa
Bluetooth device is connected successfully.
Saboda kowa ya ribaci karatun, kar a daina magana da yare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina magana da Umar Abubakar ne daga Angon Dambarot.
Umar Abubakar daga Dambuwar na Maiduguri kenan.
Allah ya saka da alkhairi malam, al-ilmu zinatul fata.
Na'am, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbi.
Muna jin daɗin bayanan da kake yi malam, Allah ya saka da alheri. Wayannan wazuzzukan da kake yi, alhamdulillah, har su suna ji, amma tsoro ne hana su su fita su ce kaza, su ce kaza, don ba su da ilimi ne.
Na'am.
Saboda dan kwanan nan mun haɗu da wani almajirin su ɗaya, na tura mashi wazuzzukan, yake malamin mu duniya yake abin nan, duniya yake mukabalanta, ba wai wayan nan ba, abin da ya ce mun kenan. Sai tabbata suna jin wazuzzukan da kake, abin da dai suka ce mu wai su ne duniya gaba ɗaya suke abin nan mukabalanta, wai ba irin wayan nan ba.
Eh, abin da yake faruwa?
Na'am.
Wannan magana ce na wanda baya da gaskiya ne.
Yawwa.
Ni da duniya nake in kana
Na ce ai za ku kare malami ka ce sun akan maganar duniya suke, ba wai wayan nan ba.
Na yadda na sallama. Ni na daga cikin yan duniya ne ai, ba na lahira ai.
Allahu akbar.
Ni ma duniya nake ai, ba lahira nake ba. Tunda duniya yake kalubalanta, ni ma yana cikin duniya ne. Idan ya fada muka warware, sai ya ce ba haka ba, ya nuna duniya din ba haka ba din. Ko ya ba mu kai ba din. Sannan kuma idan
Kuma abu na biyu. Na'am.
Idan shi yana ga yafi gurin duniya yake fuskanta, to ai yana da almajirai da ya aminta da su.
Na'am malam.
Sai ya sa su zo su yi comment, shi kuma ya yi da duniya, su kuma su zo mu yi da su.
To alhamdulillah, gashi nan dai kullum kuma kuskuren shi ake cirewa, ya yi kuskure, ya yi kariya, sai ya kuskure, amma kuma gashi ba su yin maganan komai. Da wallahi malam kai ne kai kuskure guda ɗaya, wallahi da duniya mai za su yi duk mai duguri da sun kuma kuskure na ga ne kuskure.
Kwarai kuwa.
Amma kuma gashi nan suna bi malamin su kullum ya kariya daga kariya, ya yi kuskuren da ya yi abin da ya so da a gaya a duniya kaman ba su ji wani suna yi. Ka Allah ya kara wa malam lafiya.
Ya rabbi, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbi.
Kuma wai kullum a cikin wazi yana cewa zai hana mu barci, zai hana mu barci. Mu fa ahlus sunna ba zai hana mu barci da wannan irin maganganun da yake ba, saboda in gaskiya ne ya faɗa mana za mu iya ɗauka, ba gaskiya muke yi ba, kullum gaskiya muke nema.
Ai magana zai hana mu bacci, dama mu ba mu zo duniya ba don mu yi bacci ai.
Allahu akbar.
Bacci su za su yi bacci, mu ba mu zo don bacci ba, mun zo don mu kare addini mu, mu yi addini mu je mu kwanta kabari ne.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbi. Na gode.
Ya yi kyau malam.
Shukran, barakallah.
Barakallahu fik, Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbal alamin.
Ya yi kyau.
Wannan magana ce na baka kawai, magana ce a baki kawai. Ina da karatunsa da yake cewa ko kwikwiyo ɗan ƙarami wanda shine na ƙarshe, in dai daga ahlus sunna ne, in ya tabo to shi zai masa raddi, a nemo masa ko ɗan kwikwiyo. Yanzu kuma da aka samu kwikwiyon, yanzu yake cewa shi da duniya yake yi, shi ba da mutane yake ba, kana kasa da shi, shi da duniya yake yi. Da wani duniyan? Da wannan kararen za ka yi da duniya? Da wannan kirkiran babu ne za ka yi da duniya? Karatun da za ka ajiye na kasa da kai warware ba za ka yi warware ba, shine za ka yi da duniya? Na ji ka kana magana Sheikh Muhammad Ali Gabcha, waɗannan sa'anninka ne? Kana magana Sheikh Muhammad Mustapha Albarnawi, waɗannan sa'anninka ne?
Kana magana Sheikh Rijiyar Lemu, waɗannan kada ana magana rijiyan ilimi, kai a kurkuku a Maiduguri. Kana magana za ka fesa na waɗannan mutanen, kai da na kasa da kai baka ana warware abun da shubuhoyin da kake faɗa. Kana faɗin abun da babu a littafi ana warware, baka isa baka warware. Kana magana wai zaka kana da duniya. Abugo abugo yan wasu bugo mai magana. Khatibul Baghdadi, Al-Khatib Baghdadi yake faɗa game da riwayatul hadisi daga yan biɗa, yake cewa ruwaito hadisi daga yan biɗa. Ga wani ya kira, bari mu kira shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ya gajiya?
Alhamdulillah, sai godiya, ya ayyuka?
Lafiya.
Alhamdulillah, barakallahu fi. Muna magana waye?
Masha Allah. Kuna kana da Ali ne daga Gwange.
Ali daga Gwange na Maiduguri kenan.
Eh, kai muna jin daɗin karatutukan ka wallahi, mun gode sosai.
Alhamdulillah, Allah ya amfana.
Ni amin ya rabbi. Abin da yake ban mamaki da su.
Na'am.
Ya kamata a ce yadda ake fitowa a ƙaryata maganganun malamin su.
Na'am.
Ya kamata a sun fito sun ce a'a, in ma abin haka ne su ce eh haka ne, in ma ba haka bane su kare, amma kuma ba sa fitowa kwata-kwata.
Haka suke. Haka suke.
Ya kamata a ce sun fito.
Eh, babu damuwa, ko da ba su fito ba, duniya tana yaji. Duniya kuma tana bada Insha Allah.
Haka ne kam. Haka ne.
Ba komai insha Allah.
Allah ya taimaka.
Amin ya rabbi, na gode.
Na gode.
Barakallahu fikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu al-ilmu zinatul fata.
Na'am. Ina magana da waye?
Ina wani mu malam?
Lafiya, ya ayyuka?
Alhamdulillah, kana magana da Sadiq Mustafa Kyari ne daga Anguwan Polo.
Sadiq Mustafa Kyari daga Anguwan Polo, shi muna Maiduguri kenan.
Alhamdulillah, malam muna maraba da kai wallahi, muna jin daɗin wannan lecture malam.
Alhamdulillah, Allah ya amfana.
Alhamdulillah, ni kawai ni gaisuwa ne nawa malam, a fafata musu malam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ansa daga
Allah ya nuna musu gaskiya malam, mu ma Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi.
Ya rabbi, amin ya rabbal alamin.
Barakallahu fikum malam.
Allah barakallahu fikum.
Atala Allahu umurukum.
Amin ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin.
Barakallahu.
Shine yake cewa a cikin Baghdad yake cewa riwayato hadisi daga waɗanda ake tuhuman su da akida, wannan aiki ne kusan kamar ijma'u ne, kamar ijma'u ne inda aka yi ittifaki, duk da shi ma ban ce ittifaki ba, amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa in dai mutumin bid'ancin sa ya kai kafirci, kamar yadda Ibn Hajar yake faɗa alaihi rahmatullah akan yan Shi'a, yace yan Shi'a waɗanda suke da akidan imamancin Sayyidina Ali shine mafi ala da ce da sama da imamancin Abubakar, waɗannan ana iya karɓan hadisi su kai sai in ji Ibn Hajar. Amma waɗanda suke kafirta sahabbai ala ita kamar Rafidawa nan, Ibn Hajar ce kwata kwata ba karɓar riwayarsu, kwata kwata ba karɓar riwayarsu. Kaga wanda bid'ancinsa ya kai kafirci ana gudun riwayarsa, duk da kwana suka ce a karɓar ko daga gare su ne. Gaskiya kan ko a wajen wa ana karɓa. Ha Iblisu, ga Iblisu wanda ya fi kowa kazanta a kita da komai, amma annabi ke cewa magana da ya faɗa shi da duk da shi makaryaci ne, abin da ya faɗa gaskiya ne. To duba da an rawaito riwaya daga Abu Dharr al-Hirawi bai nuna cewa wai sunnan gaba ta koma ƙarƙashin biɗa. Baya mun kawo magana Abu Ja'far, shi sunni ne, ahlus sunna kuma shine farkon wanda ya yi wa Bukhari sharhi kafin ma a haifi mutum mai suna Abu Dharr al-Hirawi. Kaga magana nan ta fari ba ta samu gurin zama ba. A canza lalle wannan ba magana na ilimi bane. Duka auku abin aka faɗa nan ba gaskiya bane. Na farko cewa ilmin Bukhari ta koma ta takaita akan Abu Dharr al-Hirawi ba gaskiya bane. Na biyu kuma maganan shurrahu gaba da sun takaita akan Abu Dharr al-Hirawi ba gaskiya bane. Na uku sun zo sun durƙusa gabansa suna tabarruki ba gaskiya bane. Yanzu muna jira 'yan uwa su bugo dai, su bugo mu ji me yake tafiya a ciki. Nan shi da muka faɗa 070 48 45 38 20, 070 48 45 38 20, 070 48 45 38 20, 070 48 45 38 20. Kamata ya a tabbatar da abun da ya faɗa akwai a littafi, a kira a gaya mana wani littafi ne aka samu wannan maganar, waye shaida, waye yake mara wannan maganar baya, a ina aka samu wannan zancen, abubuwa a gaya mana inda aka samu wannan maganar, ko kuma ku tabbatar da cewa wannan abun ba inda muka faɗa ba, akwai ta a guri kaza, sai ku tabbatar wa duniya ta kalla. Abugo abugo a gani. 070 48 45 38 20, 070 48 45 38 20. Abugo. Abun mamaki ne, mutum kafin ya zo duniya, kafin ya zo duniya ana yi wa Bukhari sharhi, ana yi wa Bukhari sharhi, ana yi wa Bukhari hidima, amma ka zo ka ce shi ne makoma don shi dan bid'a ne, bayan kuma bid'an ta samu da taka daban ne, bid'ar tasa da taka daban ne. Shi bai kamata ba ka saki masa bid'a. Yanzu misali kaga muna da Ibn Hajar al-Asqalani, malamin mu ne, muna amfanuwa da iliminsa, duk duniya tana amfanuwa da iliminsa, amma ana tuhuman shi da bid'a ne, ana cewa dan bid'a ne. Sai dai ayi maganganu yana da wani su ake masala ne wanda masalatun khilafiyya fil aqdiyya, sai ya magana akai, amma ba wani kaje yake tuhuman Ibn Hajar da biɗa ya ce dan biɗa ne, ba wani yake cewa Imam Nawawi dan biɗa ne ya sake kalmar haka, ba wani yake cewa Imam Suyuti dan biɗa ne ya sake kalmar haka. Wannan shine zama ta duniya, shine tafiya ta ilimi tun daga sahabbai zuwa yau, shine wannan tafiya ta duniya, wanda kuma shine manhajin Imam Bukhari wajen ruwaito riwaya daga ire-iren su. To tunda naga kiransu yayi shiru, ban ji kowansu yana kira ba, ba wanda ya kira ya ce akwai a guri kaza, ba wanda ya kira ya ce gaskiya ne, ba wanda ya kira ya tabbatar da abin da ya faru. Kaga sai mu fatiya tunda ba su kira ba, kuma mun sanarwa al'umma muna ke tafiya a ciki, sai mu takaita karatu mu a wannan gun. Daga ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana dare ba mu yi kwambe, ya kuma nuna mana kurakuran mu ya ba mu ikon gyara. Matattun Allah ya yi musu, Allah ya rahamce su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sai mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zalla mu cika da imani. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.